Ƙasar Azerbaijan ta ce tana ɗaukar matakan soji kan sojojin Armenia da ke yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai bayan wasu nakiyoyi suka kashe mutane shida a yankin. Rahotanni sun ce an yi ruwan bama-bamai a babban birnin yankin Stepanakert. Armenia dai ta musanta cewa tana da sojoji a Nagorno-Karabakh, ta kuma zargi ƙasar Azerbaijan da yunƙurin gudanar da shirin kawar da kabila a yankin. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ta Rasha, Maria Zakharova, ta yi kira ga ɓangarorin biyu da su yi ƙoƙarin yin sulhu.
Второй момент, я думаю, что в ближайшее время по итогам
Zakharova ta ce muna samun bayanai game da lamarin da ke gudana a yankin daga wurare daban-daban, kuma mun damu matuƙa game da yadda lamarin ke ƙara taɓarɓarewa a Nagorno-Karabakh. Mafi yawan ƙasashen duniya sun amince da yankin a matsayin wani ɓangare ne na Azerbaijan, amma mazauna yankin galibinsu 'yan asalin Armenia ne. Har ila yau dai an yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen tashin hankalin da ake fuskanta a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai. Faransa ta ce tana buƙatar a yi taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin magance rikicin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin bin hanyoyin diflomasiya.
Earlier, the Ministry of Defense of Azerbaijan said it was launching an
Wakiliyar BBC ta ce tun da farko dai ma'aikatar tsaro ta Azerbaijan ta ce ta ɗauki matakin soji kan yaƙi da ta'addanci ta hanyar daƙile ayyukan sojojin Armenia da ke yankin, amma lamarin ba zai shafi fararen hula ba. To makwabtan biyu dai, Azerbaijan da Armenia, sun gwabza yaƙi sau biyu a kan Nagorno-Karabakh. Lokaci na farko shine farkon shekarun 1990 bayan rugujewar tarayyar Soviet. Na biyu kuma shine a shekara ta 2020, wanda aka kawo ƙarshensa a lokacin da Rasha ta ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Gwamnatin India ta yi watsi gaba ɗaya da zargin cewa jami'anta na da hannu a kisan wani ɗan gwagwarmaya na mabiyin addinin Sikh a Canada a watan Yuni. Ma'aikatan harkokin wajen ƙasar a birnin Delhi ta bayyana zargin da Firaministan Canada Justin Trudeau ya yi a matsayin wanda ba shi da tushe balle makama. Inda ta zargi Canada da bayar da mafaka ga waɗanda ta bayyana a matsayin 'yan ta'adda da kuma masu tsatsauran ra'ayi.
Justin Trudeau has said that Canadian intelligence have been pursuing
Wakiliyar BBC ta ce Justin Trudeau ya ce jami'an leƙen asirin Canada suna bin sahihan zarge-zarge na yiwuwan alaƙa tsakanin jami'an gwamnatin India da kuma kisan Hardeep Singh Nijjar. Shi dai Mr. Nijjar an harbe shi ne a wani wurin bauta a yankin British Columbia a ƙasar Canada. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Farashin ɗanyen mai a duniya ya kai matsayi mafi tsada cikin fiye da watanni 10. Gangan ɗanyen mai na Brent ya haura dala 95 a yau Talata. Haurawa farashin ya zo ne sakamakon rage haƙo ɗanyen man da ƙasashe biyu da suka fi kowanne fitar da ɗanyen mai a duniya suka yi, wato Saudiya da Rasha. Hukumar kula da makamashi ta ƙasa da ƙasa ta yi gargaɗin cewa nan da ƙarshen shekara za a sami gagarumin giɓin samar da ɗanyen mai a duniya. Farashin gangar mai ya haura sama da dala 120 bayan da Rasha ta kai hari a ƙasar Ukraine a bara, amma ya koma dala 70 a watan Mayu. Asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya ce akalla yara 1,200 ne suka mutu a sansanonin 'yan gudun hijira a Sudan a watan Mayu sakamakon kamuwa da cutar ƙyanda da kuma rashin abinci mai gina jiki. UNICEF ɗin ya ce wasu dubbai, ciki har da jarirai, na cikin haɗarin mutuwa kafin ƙarshen wannan shekaran. Asusun na UNICEF ya ce sama da yara 50,000 ne ke fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki a Sudan. Amma a cewar asusun, yaƙin da ake yi ya tilasta rufe wasu cibiyoyin rarraba abinci a ƙasar. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad dai karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar da watakil wasu suka ji a farkon shirin, ƙasar Azerbaijan ta ce tana ɗaukar matakin soji kan sojojin Armenia a yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai bayan da wasu nakiyoyi suka kashe mutane shida a yankin. Rahotanni sun ce an yi ruwan bama-bamai a babban birnin yankin Stepanakert. An ji ƙarar harbe-harben bindiga da fashewar abubuwa a wasu bidiyo da aka nuna a kafar talabijin ɗin ƙasar. Kadai rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ƙasashen duniya na ɗaukar yankin a matsayin wani ɓangare na ƙasar ta Azerbaijan, amma kuma yawan al'ummar yankin akasari kabilar Armeniyawa ne. Azerbaijan ta ɗora alhaki kan abin da ta kira 'yan ta'addar Armenia da dasa nakiyoyi. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta yi kira ga duka ɓangarorin biyu da su lalubo hanyar diflomasiyya wajen warware rikicin.
Во-первых, я могу сказать, что сейчас у нас идут контакты с, в том числе азербайджанской.
Ta ce muna samun bayanai game da fara ayyukan soji a yankin Karabakh daga majiyoyi da dama.
Второй момент, в ближайшее время по итогам состоявшихся контактов будет сделано соответствующее заявление по линии Министерства иностранных дел.
Mun damu matuƙa game da ta'azzarar tashin hankalin a Nagorno-Karabakh. Mun samu saƙonni game da fara abin da birnin Baku ke kira ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin.
Относительно уведомлений мы получаем эту информацию.
Har ila yau, game da martani daga dakarun Armenia, Rasha na yin kira da babban murya ga duka ɓangarorin biyu masu fafatawa da juna da su dakatar da zub da jini, su dakatar da ayyukan soji ba tare da wata wata ba, kana su dawo da zaman sasantawa ta hanyar siyasa da diflomasiyya.
Во-первых, я могу сказать, что сейчас у нас идут контакты с, в том числе азербайджанской стороной. Второй момент, я думаю, что в ближайшее время по итогам состоявшихся контактов будет сделано соответствующее заявление по линии Министерства иностранных дел. Относительно уведомления мы получаем эту информацию от азербайджанской стороны.
Ta kuma ce Moscow na yin tuntuɓa don ƙara gano ƙarin wasu abubuwa game da halin da ake ciki. Ta ce da farko zan iya cewa a yanzu haka muna kan tuntuɓa da suka haɗa da ɓangaren Azerbaijan.
Во-первых, я могу сказать, что сейчас у нас идут контакты с, в том числе азербайджанской стороной.
Kana na biyu, ina ganin a lokuta masu zuwa nan kusa, biyo bayan sakamakon wannan tuntuɓa, za a fitar da sanarwa daga ma'aikatar harkokin waje game da sanarwar daga Azerbaijan akan ayyukan soji a Nagorno-Karabakh.
Второй момент, я думаю, что в ближайшее время по итогам состоявшихся соответствующее заявление по линии Министерства. Относительно уведомлений мы получаем.
Mun samu waɗannan bayanai daga ɓangaren Azerbaijan. Makwabtan biyu, ƙasashen Azerbaijan da Armenia, sun tsunduma cikin yaƙi har sau biyu akan yankin na Nagorno-Karabakh. Na farko a farkon shekarar 1990 bayan rugujewar tarayyar Soviet, kana har ila yau a shekarar 2020. Tun a watan Disamba ne ƙasar Azerbaijan ta kafa shingaye a hanya ɗaya tilo zuwa yankin daga Armenia da ake kira Lachin Corridor. A ranar Talata ne ma'aikatar harkokin tsaro a birnin Baku na ƙasar ta Azerbaijan ta zargi dakarun Armenia da yin lugudan wuta babu kakkautawa akan sansanonin sojinta. Kana ta ce ta mayar da martani ta hanyar kaddamar da ayyukan yaƙi da ta'addanci a yankin don fatattakar dakarun Armenia daga yankunan.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To nan gaba a yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabinsa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na Amurka. Cikin batutuwan da ake sa ran shugaba Tinubu zai taɓo sun haɗa da muradun ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya da batun sauyin yanayi. Wannan ne dai karan farko da Tinubu ya halarci zauren majalisar tun bayan ɗarewa karagar mulki a watan Mayun da ya wuce. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan batu.
Shugaban na Najeriya Bola Tinubu zai gabatar da jawabinsa a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara karo na 78 wanda ake yi a birnin New York na Amurka. A cikin jawabinsa, shugaban zai bayyana wa shugabannin ƙasashen duniya matakin da ƙasarsa ta kai wajen cimma muradun ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniyar da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiyar ƙasa da ƙasa da batun tsaro da sauyin yanayi. Haɗa kan ƙasashen duniya da batun rashin daidaito da kuma bala'o'in da ke afka ƙasashen duniya na daga cikin batutuwan da shugaban zai yi magana a kai. Haka kuma shugaban zai taɓo batun matsalar samun kuɗaɗe ta haramtattun hanyoyi da mayar da kadarori don yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen duniya. Tuni dai shugaban ya fara ganawa da wasu takwarorinsa na ƙasashen duniya a wasu taruka na bayan fage da aka shirya a tsawon wannan makon a wani ɓangare na babban taron majalisar mai ƙasashe mambobi 193. Ministan sadarwa na ƙasar Dr. Bosun Tijani, wanda ke cikin ministoci bakwai da ke cikin tawagar shugaban ƙasar, ya yi ƙarin haske kan wasu daga cikin ajandar da Najeriya ke fatan cimma a irin waɗannan tarukan. Inda a jiya shafinsa na X ya bayyana cewa Najeriya na fatan samun haɗin gwiwar ƙasashen duniya da zai kai ga bunƙasar fannin fasaha da tattalin arziki. Ƙasar a cewarsa na fatan zama wata matattara ta horarwa akan ƙirƙirarriyar basira da AI da bunƙasa wasu hanyoyin tattalin arziki ta amfani da fasaha. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To batun cimma muradun ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya ne dai zai fi jan hankali a taron na New York. Kuma kan haka Imam Sale ya tambayi Dr. Hussein Abdu, babban mai bincike kan cigaban ƙasashen duniya, akan kowane mataki ake wajen cimma muradun ƙarni kawo yanzu.
To, an kusan cin rabin shekarun wannan muradan. Na ɗaya, akwai kwakwaran masaniya akan abubuwan da ya kamata tun daga lokacin da aka kaddamar da muradin karni, aka dibi wannan iya shekaru 15, sannan aka shigo na wannan da mai wanda ake neman ya daure, wato Sustainable Development Goals. Da aka yi wannan, an ƙara iya yawan abubuwan da ake bukatan cimmawa, amma tun daga lokacin da aka kaddamar akwai abubuwan da suka addabi duniya gabaki ɗaya da kuma yake kawo masa wato irin muskila a wajen samun cin burin abin da aka nema. Na ɗaya, kaga an yi fama da wannan cutar, wato annobar corona. To wannan an ɗibi kusan shekaru 2, sannan ya Ya shafi tattalin arzikin ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Na biyu, aka shiga wannan yaƙin Ukraine. Duk wannan yawanci dama taimakon da ake samu na neman wato fafutuka da wannan muradin, za ka ga yawancin taimakon na fitowa daga ƙasashen da suka ci gaba, inda su ma fama suke. Saboda haka irin iya kuɗaɗen da ake buƙata don cimma wayannan muradin gaskiya ba su samu ba a yanzu haka.
La'akari da waɗannan matsaloli da ka lasafta, kana ganin ƙasashen duniyan nan na iya cimma wannan fata nan da 2030 kamar yadda suke hankoro?
Ba na jin za a cimma wannan, saboda idan ka duba 2030 ana kusan neman shekara kusan 6 kenan ko 7. Kaga ko a yanda yanayin tattalin arziki yake a yanzu haka a duniya, da kuma faman da ake da wato canjin yanayi ko kuma sauyin yanayi, wato climate change da ake fama da shi, yanda climate change ɗin nan ke ƙara matsalolin ci gaban al'umma. Misalin ku duba abin da ke faruwa yanzu a ƙasar Morocco ko kuma ƙasar Libya, za ka ga wannan bala'in da aka shiga kusan ya mai da tattalin arzikin wannan ƙasashen baya.